Taskar VOA na wannan makon muna da rahoto kan karrama waɗansu sojojin ƙasar Nijar da rundunar sojin Amurka ta yi domin rawar da suka taka wajen dawo da gawarwakin 'yan uwansu da aka kashe a lokacin da 'yan bindiga suka kai wa dakarun haɗin gwiwar Amurka da Nijar hari a garin Tongo Tongo. Taskar VOA ta kuma halarci wani taron bita da 'yan Najeriya mazauna Amurka suka yi don nazari kan matsalolin ƙasar da yadda za su ba da nasu gudunmawa. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu, za ku ga yadda aka gudanar da wani bikin tashe da ake kira Halloween a ƙasar Amurka. A fannin wasanni kuma muna da rahoto kan gagarumin bikin farin cikin lashe gasar wasan baseball ta bana da ƙungiyar Washington Nationals ta yi. Kamar kullum muna nan tafa da shirin casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Yau ma mun yi muku tanadin rahotanni na musamman. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Jakadan Amurka a Nijar, Eric P. Whitaker, ya karrama sojojin da suka yi artabu da 'yan bindiga da suka kai wani hari akan dakarun sojin haɗin gwiwar Nijar da Amurka a watan Oktoba na shekara ta 2017, wanda ya yi sanadiyar kisan sojoji takwas daga ɓangarorin biyu a ƙauyen Tongo-Tongo da ke yankin kudu maso yammacin Tilaberi.
Sojojin Nijar da al'amarin harin Tongo-Tongo da ke kan iyakar ƙasar Nijar da Mali ya rotsa da su a ranar 4 ga watan Oktoba na shekarar 2017, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojojin Nijar huɗu da na ƙasar Amurka huɗu. Su ne ƙasar ta Amurka ta karrama a ƙarshen jagorancin jakadan ƙasar da ke da zama a Nijar, Eric P. Whitaker. Bikin ya samu halartar sojojin da suka samu tsira da rayukansu da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan harin. Babban hafsan sojoji na musamman na ƙasar Amurka, Janar Richard Clark, shi ne karrama waɗannan sojojin.
When the first shots were fired, these brave soldiers raised their weapons shoulder to shoulder with their American partners.
A daidai lokacin da al'amarin ya tsananta sakamakon yawan abokan gabar da suka kai wannan farmaki, waɗannan sojoji sun yi tsayin daka tare da sauran takwarorinsu na Amurka har sai da suka samu nasarar kawo gawawwakin abokansu da suka kwanta dama har gida.
When it became clear that the enemy force was large and the situation looked grim, these brave soldiers stood their ground with their partners. When their comrades, both Nigerian and American, fell, they stayed with their partners until everyone came home.
Manufar shirya wannan bikin shine ƙarfafa gwiwar sojojin Nijar, musamman ma a wannan lokacin da matsalar tsaro ke ci gaba da yin kamari.
Wannan zai ƙara ƙwarin gwiwa ga sojojin Nijar, ba shakka, na ganin cewa lalle rayuwarsu ba ta salwanta a banza ba. Ba 'yan Nijar kaɗai suka unhwana ma ba a cikin wannan karo, wannan ainihin faɗa na Tongo-Tongo, har rayuwar sojojin Amurka an ceto ta kuma an kare ta a wannan ƙauye na Tongo-Tongo.
Bikin ya kuma samu halartar manyan sojojin Nijar da na ƙasar Amurka. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Niamey, Jamhuriyar Nijar.
Ta Allah mana kyakkyawar ƙarshe, kuma a gaida Yusufu Abdullahi. Yayin da mazauna garin Damasak a jihar Borno suke ƙoƙarin komawa rayuwarsu ta yau da kullum bayan da suka dawo daga sansanonin gudun hijira, sun buƙaci gwamnati ta ba su tallafi don sake tsayawa da ƙafafunsu da samun rayuwa mai inganci. Sun buƙaci haka ne a yayin da gwamnan jihar Ba Umara Zulum da kwamishinoninsa suka kai ziyarar aiki garin. Ga Husaina Muhammad da ƙarin bayani.
Garin Damasak ɗaya ne daga cikin ƙananan hukumomin jihar Bornon Najeriya, wanda mazauna garin na daga cikin jerin mutanen da suka yi gudun hijira suka bar garin sanadiyar hare-hare na 'yan ƙungiyar Boko Haram don neman tsirar da rayuwarsu. Wanda a yanzu mazauna garin sun koma garinsu, suna kuma ci gaba da gudanar da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum, ganin yadda harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke kaiwa garin ya yi sauƙi. Sai dai kuma shekara ɗaya bayan komawa garinsu, mazauna garin sun yi ƙorafi akan irin halin da suke fuskanta a garin.
Matsalolinmu daman damuwanmu irin hayaniyan 'yan Boko Haram ne, yanzu kuma ya lafa, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Eh, mu 'yan Damasak dai muna bukatan kayan abinci da kuma makarantu.
Mun gode mai girma gwamna Da irin tallafin da ya yi mana, kuma abin da muke nema, muna da marayu da yawa, muna son makarantar marayu, marayu mu su ci gaba kamar saura wanda suke da uwa da uba, haka muna so su ma su samu su yi walwala, su samu karatu. Muna so a buɗe mana kasuwa, mazajen mu su samu abin yi da sana'a, su samu shiga da fita.
Dan muna cikin fatara, babu noma, kuma gashi noman da muka yi ambaliyan ruwa ya cinye gonaki, kuma gashi jejuna akwai Boko Haram, yawancin mutane ba su fita sun yi noma ba. Shine abin da yake damun mu yanzu. Nan mun samu dan sauƙi kadan yanzu. Alal misali ya kai kamar misali shekara ɗaya da suka kawo mana hari, suka kawo hari a jere a cikin sati da suka zo su uku, sojojin mu suka kakkafe su, Allah ya sa ba su sake komawa ba. Har yau kamar shekara ɗaya mun samu lafiya a cikin garin nan, ba mu san wani harka ba sai noma, kuma gashi kasuwan garin ma a rufe.
Yanzu ba mu da masala, dama Boko Haram ne, sai dai fannin noma gonaki duk ruwa ya cinye. Sojojin mu sun yi kwarin gwiwa, sun fi ƙarfin su, an yake su, an kore su, an kashe su, amma ba sake zuwa ba yau shekara da wani abu.
Gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin don ganin irin halin da mutanen suke ciki domin a bullo da hanyar taimaka musu.
Musamman mun zo garin ne mu duba yanayin zaman su, mu tabbatar cewa suna da abinci, asibiti da makaranta. Bayan nan mun zo da kwamishinoni ne su guda 22 duka da advisors, mu yi wani abin da ana ce a turanci retreat a wannan garin, mu tabbatar cewa akwai lafiya nan garin. Su ma mutane ne suna nan, don saboda ta dole ne gwamnati ya zo kusa da su, a ganmu muna cikin su. Shine dalilin da ya samu kazo.
Gwamnan ya yi alkawarin taimaka musu don su yi noman rani a garin, ya kuma raba musu wani kati da zai ba su damar samun abinci. Husaina Muhammad, taskar VOA daga garin Damasak a jihar Borno, Najeriya.
Lallai wannan ziyara da gwamna da mukarrabansa suka kai Damasak ya dace, don ta haka ne za su san irin halin da mutane suke ciki kuma su ba da agajin da ya dace. Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma a gai da Husaina Muhammad da wannan rahoto. Kowa ya bar gida aka ce gida ya bar shi, amma fa 'yan Najeriya mazauna Amurka sun ce duk ko da cewa sun baro gida, ba su manta da tushensu ba, kuma su ma suna da irin tasu gudunmawa da za su iya bayarwa domin ganin ci gaban ƙasar. Ta dalilin haka ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna Amurka da ake kira Zumunta, reshen Washington DC, ya shirya taron tattaunawa kan gudunmawar da 'yan Najeriya za su iya bayarwa domin maido da martabar ƙasar a idanun duniya. Taron da ya haɗa kan 'yan Najeriya daga ciki da wajen ƙasar a birnin Silver Spring da ke jihar Maryland ya samu halarcin jakada Hassan Muhammad Hassan na ofishin jakadancin Najeriya a Washington. Ga rahoton da abokan aikinmu Madina Mai Shanu da Grace Oyenubi suka haɗa mana.
A cikin 'yan kwanan nan dai, za a iya cewa ƙasashen waje suna yi wa Najeriya kallon cewa tana cikin mummunan hali sakamakon matsalolin tsaro da zamantakewa da kuma 'yan ƙasar da ke aikata wasu laifuka da ke ɓata sunan ƙasar. Ganin hakan ne ya sa ƙungiyar Zumunta ta tara 'yan Najeriya daga jihohi da birane daban-daban na ƙasar Amurka da kuma gida Najeriya domin tattauna yadda za a shawo kan waɗannan matsalolin da kuma irin gudunmuwar da suke ganin ya kamata su masu ba da wajen ci gaban ƙasarsu duk da cewar ba sa Najeriyar. Manyan masu gabatar da makala a taron sun hada da Profesa Samuel Zalanga na Jami'ar Bethel a jihar Indiana, da Dr. Emman Shehu, wani fitaccen ɗan jarida a Najeriya.
Saboda abubuwan da wasu mutane suke yi shi ya sa ƙasanmu ana ganin ta kamar babu cikakken shugabanci, babu kuma haɗin kai, akwai damuwa da yawa. Amma kuma mutane sun san cewa idan mutanen ƙasan za su haɗa kansu, lallai lallai ƙasan za ta ci gaba.
Mutane da dama dai sun bayyana matakan da suke ganin ya kamata a bi wajen maido da kima da kuma mutuncin ƙasar a idon duniya.
Ya kamata mu 'yan Najeriya mu yi aiki da aminci.
Akwai abubuwa da yawa masu kyau da 'yan Najeriya suke yi wanda ba a san da su ba. Likitoci so amazing. Akwai likita ɗan Najeriya da zai iya fasa cikin uwa da jariri a ciki ya ma yaro operation ya maida ya ci gaba.
Daga bisani na samu tattaunawa da babban bako a taron, wato mataimakin jakadan Najeriya a Amurka, Ambasada Hassan Muhammad Hassan, wanda ya bayyana min irin rawar da gwamnatin Najeriya take takawa wajen magance matsalar da kuma maido da kimar ƙasar a idanun duniya.
Nigerian government sun ba da haɗin kai sosai, kuma hukumar EFCC da Wasu ɓangarori na security suna ainihin sun ɗau matakai sosai. Kamar 'yan Najeriya da suke ɓata sunan Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba, kowace ƙasa tana da irin wayannan. Amma abin da ya kamata a yi, su nawa ne, me ake yi a kansu?
Shugaban ƙungiyar zumunta na ƙasa na farko kuma jagoran taron, Malam Aliyu Mustapha Sakkwato, ya ce akwai buƙatar 'yan Najeriya su nuna wa duniya cewa kallon da take wa ƙasar ba haka lamarin yake ba.
We have to do our part.
Dole mu ma mu yi ƙoƙari wajen bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai kyau ta hanyar abubuwan da muke aikatawa, kamar yadda wani ya faɗa a baya. Abubuwan da muke yi da kuma faɗa da su ne mutane za su kwatanta mu. Bai kamata a ce abubuwan da wasu 'yan ƙalilan ke aikatawa mutane su ɗauka cewa dukkaninmu ne ke da wannan halin. Kar mu yarda hakan ya taɓa faruwa.
Allow that to continue to define us.
A ƙarshen taron, shugaban reshen birnin Washington DC na ƙungiyar, Alheri Grace Abdu, ta bayyana yadda take ji a ranta.
Farin ciki da nake yi ba kaɗan ba.
Ƙungiyar zumuntar ta kammala taron a ranar tare da wani zaman walima da daddare inda aka ci abincin gargajiya aka kuma taka rawa domin holewa da murnar kammala ayyukan ƙungiyar na shekarar cikin ƙoshin lafiya. A wurin shakatawan ne aka kuma baiwa shugaban lambar yabo domin irin nasarorin da ƙungiyar ta cimma a ƙarƙashin jagorancinta na shekara 5 da suka hada da gina rijiyoyin burtsasai a wasu jihohin Najeriya da baiwa mata waɗanda rikicin ƙungiyar Boko Haram ya raba da muhallansu jarin fara kasuwanci da kuma tallafawa mutanen wani ƙauye a jihar Kaduna bayan da aka kai musu hari. An kafa ƙungiyar zumunta ne a shekarar 1981 da nufin ƙulla zumunci tsakanin 'yan arewacin Najeriya da tallafawa mambobin ƙungiyar da kuma ba da gudunmuwa ga ci gaban yankin. Madina Ɗahiru Mai Shanu, taskar VOA, daga nan birnin Washington DC.
Yanzu kuma bari mu ɗan gewaya. Ƙungiyar Matan Afirka masu ra'ayin gurguzu sun hallara a birnin Yamai don tattaunawa akan kasan da ake baiwa mata a gwamnatoci, bisa la'akari da yarjejeniyar da aka cimma ta ƙasashen duniya na ba mata aƙalla kashi 35 cikin 100 na madafun iko. Matan sun kuma tattauna akan batun neman na kansu da sauran muhimman batutuwa da suka shafi ci gaban matan Afirka. Daga Yamai, Yusufu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto.
Zauren Palais des Congrès kenan da ke birnin Yamai wanda ya karɓi babban taron na matan na Afirka masu ra'ayin na gurguzu, wanda zai baiwa matan damar tattaunawa kan wasu muhimman batutuwa uku da suka shafi rayuwar mata.
Na farko shine kaka za a yi mace ta samu babban sakamako cikin tsari na tahiyar siyasa ko na zamanto na yadda za ta wadata cikin ta kawo nata gudunmuwa cikin zaman ƙasarta. Na biyu kuma shine kaka za a yi a bunƙasa aikin mata. Kaka yau mace za ta samu larewa cikin abin da take iya nema na kanta da kanta. Bayan wannan kuma sai aka diba aka gani yaya mace za ta samun dama ita ma yau a ce tana iya ta samu wurin da za ta nomawa kamar ya zamanto hili.
Taron zai kuma baiwa matan masu ra'ayin na gurguzu damar canza yawu kan kason da suke samu na shugabanci a fannoni daban-daban.
Yanzu ne ya kamata mata su tashi tsaye a waye musu kai, su fara cewa sun shirya na cewa a kowane fanni-fanni za su zo su aza takararsu. Kuma yanzu alhamdulillahi akwai luwa da za ta isa asambule, mun samu an ƙara ma mata Kashi kamar yanzu in dai na zaɓe ne, kashi 25 ake so a kowane fanni na zaɓe. Kuma in kuma nomination ne na harakan sarƙa naɗe-naɗe wani gwamnati wani ina da ko ina, shi kuma kashi 30%. Kenan za ni ce alhamdulillahi, tunda kun san da 2017 an ka samu an ka ɗago, yanzu kuma mun samu za a ɗagawa. Kenan alhamdulillahi mata su kama jikinsu kuma su rinka dubawa da cewa anya kashin nan 30 an kai gare shi.
Matan masu ra'ayin na gurguzu a Afirka za su kuma taɓo batun tsaro a wannan taron wanda ya zama ruwan dare ga duniya, al'amarin da kuma fi shafuwar mata da yara. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Yusuf Abdullahi. Shirin Taskar VOA kuke kallo, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Barkanmu da dawowa, da fatan shirin namu na ƙayatarwa. A ranar 31 ga watan Oktoba na kowace shekara ake gudanar da wani biki da ke kama da tashe da ake kashe maƙudan daloli wajen ƙawata wurare da sayan sutura mai ban dariya ko kuma ban tsoro. Abokan aikinmu Hadiza Kyari da Abdulaziz Adili Toro sun je garin Gaithersburg a jihar Maryland domin ganewa idanunsu yadda ake gudanar da wannan biki.
Halloween wani biki ne da Amurkawa da kuma wasu ƙasashen duniya ke yi a ranar 31 ga watan Oktoba zuwa 1 ga watan Nuwamba. Wannan biki dai ya samo asali ne shekaru aru-aru da suka wuce daga daɗaɗɗiyar al'adar bikin Samhain na wasu ƙabilu a yankin tsakiyar nahiyar Turai, wato bikin sallama da lokacin girbi da kuma shirin shiga lokacin hunturu. A wurin bikin jama'a za su taru su haɗa wuta da dare su kuma sanya wasu irin kayayyaki na ban tsoro don korar aljanu. A ƙarni na takwas, Papa Roma Gregory na uku ya tsaida ranar 1 ga watan Nuwamba a matsayin ranar tunawa da waliyai da ake kira All Saints Day da Turanci. Ba da daɗewa ba sai aka fara sanya al'adar Samhain a bikin ranar tunawa da waliyan, wato All Saints Day. Sannan a hankali dai bikin na Halloween ya rikide ya koma wata rana mai cike da abubuwa daban-daban da suka hada da wani abu mai kama da tashe da ake kira trick or treat. Sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi tattaki zuwa garin Gaithersburg da ke jihar Maryland, inda ni da abokin aikina Abdulaziz Adili Toro muka tattauna da Mr. Roy, wani Ba'amurke da ya shahara wajen yin wannan bikin, inda yake kashe akalla dala Amurka 1,000 a kowace shekara wajen ƙawata gidan shi da kayan Halloween.
To malam, ana maganin Halloween, Halloween. Menene za ka gaya mana akan tarihin Halloween?
So Halloween for us in America is a lot around children and the concept of going out getting scared, having fun, costumes like this, getting scared,
Mu a nan Amurka, bikin Halloween a wajenmu biki ne na musamman da ya fi shafar ƙananan yara. Rana ce da ake yin abubuwa masu alamar ba da tsoro. Yara suna yin wani sabon salon ado su fita da daddare, suna zagayawa zuwa gida-gida, inda kuma ake ba su tsoro da tufafin, ana ba su alawa, amma abu mafi muhimmanci a nan shine tsoro ake ba su.
scarves or hard candy. But again, the big part is just that frightening part going out and getting scared. So we've been celebrating Halloween here at my house for 23 years.
Mun yi shekaru 23 muna wannan bikin tare da 'ya'yanmu, kuma duk shekara za mu ɗauki lokaci mu kashe kuɗi mu ƙawata gidanmu.
When we bought this house, we moved in and we had children and we started started small.
Yana ɗauka ta aƙalla sa'o'i 8 ina kwance waɗannan kayayyakin adon da na yi wa gidana.
We had a couple of lights, a couple of pumpkins, and a couple of things. And then every year I would add a new item every year.
Mun kuma yi hira da waɗansu yara da suka ziyarci gidan Mr. Roy a bikin ranar Halloween.
Me ra'ayinku akan wannan rana? Me kuka fi so a cikin wannan al'adan?
Up and getting to express myself and seeing everybody so happy.
Ina murna matuƙa. Ina jin daɗin hakan.
I like seeing all the decorations that people put up around the neighborhood.
Ina jin daɗin hakan. Ina farin ciki da wannan kayayyaki.
I like seeing all the decorations that people I really like being able to see all of my neighbors out and having fun.
It's a great time to spend with friends and just have fun.
Masu sayan kaya sun ce suna kashe akalla dala 96 a kowace shekara. Hakan ne kuma ya kai jimillar kuɗaɗen da ake kashewa a shekaru zuwa dala biliyan 8.8. Ana dai sa ran adadin wannan shekara zai zama mafi yawa na uku a tarihin binciken cikin shekara 15 da suka gabata.
Bayan cinikin dala biliyan 9.1 da aka yi a shekara ta 2017, kimanin mutane miliyan 172 ne suka yi shirin bikin wasan Halloween a nan Amurka. An yi dai wannan bikin tunawar da Halloween a gidajen Amurkawa da dama domin yara ƙanana. Hadiza Kyari, taskar VOA, Gaithersburg a jihar Maryland a nan Amurka.
Allah ɗaya gari banban. A gaida Hadiza Kyari da Abdulaziz Adili Toro. Wasan ƙwallon zarika ruga ko kuma baseball wasa ne da aka daɗe ana yi a ƙasar Amurka. Sai dai kuma rabon ƙungiyar wasar Nationals na Washington da cin wannan kofi tun shekara ta 1924. Amma a bana sun sake nasarar kasancewar zakarun wasa wanda aka kara a birnin Houston, jihar Texas, abin da ya sanya magoya bayansu fitowa kwansu da kwarkwatarsu domin nuna farin cikinsu. Ga rahoton da abokan aikinmu Murtala Faruk Sanyinna da Abdulaziz Adili Toro suka haɗa mana.
Wannan ne karon farko a tarihi da ƙungiyar Washington Nationals ta lashe kofin wannan gasa ta World Series a wasan ƙwallon goron zarika ruga, wato baseball. Duk da yake wasan ba ta cikin jerin wasanni masu fice a faɗin duniya, to amma Amurkawa, musamman a birnin Washington DC, ba su ɗauki nasarar da wasa ba. Bikin murna ne da ya sami halartar dubun dubatar magoya bayan ƙungiyar maza da mata da suka yi dandazo a tituna a daidai sa'ad da 'yan wasan ƙungiyar suka yi wani fareti da kofin da suka lashe a cikin manyan buɗaɗɗun motoci daga Constitution Avenue zuwa Pennsylvania Avenue.
Kamar yadda kuke gani, biki ne na launin ja, ma'ana launin kalar 'yan ƙungiyar nan ta Washington Nationals wanda suka yi wannan nasara.
Tun daga shekara ta 2005 nake dakon zuwa irin wannan rana. Mahaifina yana tafi da ni kallon wasan 'yan ƙungiyar Citizens a shekara ta 1971 lokacin ina 'yar shekara 11 da haihuwa.
To, wannan dai shi ya alamta irin murna da kuma farin cikin da waɗannan mutane suke ciki akan wannan nasara.
Paul da matarsa na cikin dubun dubatar 'yan Washington DC da suka halarci wannan taron, ga kuma abin da suke cewa dangane da muhimmancin wannan rana.
Great event here in Washington, D.C. We're celebrating the Washington Nationals winning the World Series.
Hakika wannan muhimmin biki ne a Washington DC, inda muke murnar nasarar lashe gasar World Series da Washington DC National ta yi karon farko a tarihi. Karon farko ma da muka sami wata ƙungiya daga nan Washington ta lashe gasar tun daga shekarar 1924. Muna farin cikin haka sosai, dukkan al'umma mun haɗu a nan. Hakika wannan shekara tana da muhimmanci.
This is really America at its best. People from across the nation, across the world, getting together to celebrate something.
Wannan muhimmin lokaci ne ga Amurka. Amurkawa daga sassa daban-daban na ƙasar sun haɗu guri guda domin murnar wannan nasarar. Kuma abokai na ƙara danƙon zumunci, makwabta kuma suna ƙara zama abokai. Mun kawar da duk wani bambance-bambance da ke tsakaninmu. Muna murnar wannan nasara.
Tun daga shekarar 1924, wannan ne karon farko da ma wata ƙungiya a Washington ta kusanci nasara a gasar ta World Series. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa 'yan birnin ba za su taɓa mantawa da shi ba. Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA daga birnin Washington DC.
Barkanmu da dawowa. Yanzu lokaci ne da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, wace gudunmuwa 'yan Najeriya za su iya bayarwa don farfado da kimar ƙasar a idanun duniya? To saƙonmu na farko dai ya fito daga Aliyu Abdullahi Kundoli, wanda ya ce, a bi doka, sa'an nan talakawa da jami'an tsaro da shugabanni su cika alkawarin da suka ɗauka, ta haka ne za a iya dawo da martabar ƙasar. Awal Ismail ya ce ta hanyar canza halinmu na rashin bin doka da kuma tsaye da gaskiya da amana da aiki da lokaci a koda yaushe. Shi kuwa Abdullah Hassan Bafo ya ce a kauda rashin gaskiya abu na farko, dukkan sauran suna da sauƙi. A ƙarshe Bitrus Madalla ta ce canza ɗabi'u.
Har yanzu dai Da shirin Taskar VOA. Shirin namu ya ɗau gangara, amma nasarar da 'yan wasan Afirka ta Kudu suka yi akan abokan karawarsu 'yan wasan Ingila da suka lallasa su da ci 32-12 ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniyar wasan rugby, wanda a karon farko baƙin fata ya jagoranci 'yan wasan Springboks. Jagoran 'yan wasan Afirka ta Kudu ɗan shekaru 28, Siya Kolisi, ya kai ga wannan matsayin a ƙungiyar wasan da a baya ake danganta shi da fararen fatar ƙasar ne kawai. 'Yan kallo sun bayyana cewa wannan nasarar da 'yan wasan suka yi a ranar Asabar ɗin da ya gabata bai faranta musu kamar nasarar da aka yi akan matsalar wariyar launin fata da ƙasar ta yi fama da shi a baya ba. Ga fasarar rahoton Anita Powell daga Johannesburg.
Wannan nasarar ga Afirka ta Kudu nasara ce ta fuska biyu. Wannan shine karo na uku da ƙungiyar wasan rugby ta ƙasar Afirka ta Kudu take lashe wannan gasar duniya, amma kuma shine karo na farko da ƙungiyar Springboks ta samu jagorancin wani baƙin fata a matsayin kaftin, wato Siya Kolisi. Thando Makasi, wacce ta daɗe tana ƙaunar wasan rugby, ta fito ne daga garinsu Kolisi Zwede. Rayuwar Kolisi da ƙwarewarsa a wasa ya burge ta, tana fatan ɗanta mai shekaru 17 ya zama mai buga wasan rugby.
I think it's a win overall. I think this tournament has just
Ni a ra'ayina, duk ta inda ka kalli wannan batu, nasara ce, domin wannan gasar ta sanya wa 'yan ƙasar ƙwarin gwiwa. Abin nufi a nan shine ƙasar Afirka ta Kudu wannan shekarar, yadda al'amura suke tafiya da batun canjin shugaban ƙasa zuwa zaɓe. Abin da yawa, sai kuma ga mu nan muna marawa ƙungiyar Boks baya. Mun zama ɗaya tamkar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kasancewar mu tare wata nasara ce ga Afirka ta Kudu.
Kolisi ya yi nasara duk da ƙalubalen rayuwa, kamar daga tasowa cikin talauci a garin baƙaƙe ya zuwa jagorancin ƙungiyar wasan rugby ta ƙasa. Fararen fata ne aka fi sani da wannan wasar ta rugby a ƙasar nan da mafi rinjayenta baƙaƙen fata ne, abin da ke nuna tsananin wariyar launin fata da aka yi fama da shi a ƙasar, wanda aka kawo ƙarshensa a shekara ta 1994. Nigel Ngwenya yana bugawa jami'ar Witwatersrand wasan rugby ne, kuma yana cikin 'yan kalilan masu ƙaunar 'yan wasan ƙasar Ingila.
They have that fighting spirit. They've got that never give up or never, never die spirit.
Suna da ƙarfin zuciya, gawurtattu ne, babu abin da zaka gwada musu ba su iya sun yi ba har ma su yi fice a kai, kuma yin hakan ya yi tasiri a wasansu na baya-bayan nan.
Whatever you bring to the table, they try to catch up and actually do better, which they've been doing in the past games. Siya Kolisi, oh man, guy is coming from far.
Siya Kolisi ya sha gwagwarmaya kuma abin a yaba masa ne, amma kuma abin kunya ne a ce bana goyon bayansa.
Guy is coming from far.
Da zan so a ce yana bugawa ƙungiyar Ingila ne.
It's amazing. It's amazing. It's a shame I'm not supporting. I would have preferred him to play for England. But
Ga masoya wasan rugby, wannan ya fi ƙarfin wasa, wannan shine kusan abin da ke raya ƙasa.
A Afirka ta Kudu ba batun launin fata muke yi ba. Ko dai in ce tun shekara ta 1994 muna ƙoƙari ne, kuma wata rana sai dai mu yi maganar zama 'yan Afirka ta Kudu kawai. Amma abu ɗaya da nake sha'awa da wasanni shine yadda yake haɗa kanmu gaba ɗaya. Ba a kallon ko daga ina aka fito, me kake da shi ko meye baka da shi. Abin da ake dubawa shine wasanni kawai.
Wasan ya ƙarƙare, Afirka ta Kudu ta yi galaba, ta ci 32-12.
The final whistle and a 32-12 victory for South Africa, even England supporters like Ngwenya were changed fans.
Ko ga magoya bayan Ingila kamar Ngwanye sun canza ra'ayin. Mintuna 80 kaɗai aka yi ana buga wasan, amma ya buɗe wani sabon shafi a tarihin haɗin kai da burin ƙungiyar ta Rainbow Nation.
It was only 80 minutes of play, but a new chapter in the Rainbow Nation story of hope and unity.
A gaida Binta Esero da ta karanto fassarar rahoton Anita Powell. Kuma iyakan abin da muka tanada muku kenan a cikin shirin na wannan mako, sai kuma idan Allah ya kai mu makon gobe mu sake dawowa da wani sabon shirin Taskar VOA. Kuma idan kuna da buƙatar sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku masu kallonmu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Ni Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kar ku manta karin maganar nan mai cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu jima da yawa.